Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yan uwa masu kallo da kuma saurare ta wannan hanya, ta wannan kafa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musulunci a har kullum yana da rariya na tace da kuma tankaɗe abubuwa. Tacewa mun san dai matata ai, mun san rariya. Tankaɗe mun san matankaɗi ai ko a Hausa. Duk addini wanda ke amsa sunan addini dole sai ka same shi da abubuwa kamar guda huɗu ko biyar. Farko, dole ya zamanto inda ya taho daga Allah ne. Shi yasa ce inna dina inda Allahi. Mutum yana iya shiga ɗaki ya rubuta addini, ya tsara dokokin shi, to ba zai kai labari ba don ba daga Allah ba. Shi za ga musulunci ya zama gagara ba ɗau. Dole ya zamanto in dai zai amsa suna addini ya zamanto daga Allah. Ɗaya kenan. Na biyu, addinin kuma dole maɓuɓɓugan shi ta ina ake samun, yani mustamiddat ɗin shi ta ina ne? Maɓuɓɓugan addinin musulunci ai Ƙur'ani ne. Amma Ƙur'ani ba shi ke bayyana kanshi da kanshi ba. Allah ya saukar da shi a bisa zaɓaɓɓen bawa mafi darajar halitta, mafi girman su gaba ɗaya itlaqan. Je kai bayani, je kai bayani me na saukar. Ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Suratul Nahli, sura 16, aya 44. Wannan abu na biyu kenan kafin na koma kan ayar. Ya zama wannan addini yana da ina yake samun abin da ke bayyana shi? Saukakken littafi da kuma wasiɗar wanda aka ba shi littafin. Duk wani abu ya biyo bayan biyun nan. Na uku, shi wannan addinin yana da abin da ake kira asala. Dole ya riƙe asalin shi yanda ya taho daga wanda ya tsara komai. Ba zai saki asalin shi ba. Saboda dole ne ya kasance har tashin ƙiyama a bisa yanda ya saukar ta hannun manzon shi. An gane? In akwai wani canji, to canjin ya zo zamanin annabin na raye. Domin shi ke da sila da Ubangiji. Da zarar ya koma ga Ubangiji, to an kulle ƙofar ka ƙara wani abu ko ka zo da sabo. Na akwai ijtihadi. Ijtihadin da zaka yi ne bisa nasoshi da kake da su na Qur'ani. Wannan ba ma inkarin wannan. Amma ka lura, baka ijtihadi in ga nassi ƙarara, har sukan ce lajtihada ma'an nas. Ga maciji ka ce ai ga ta inda ya ja ciki ya wuce, gashi muna ganin shi. Na biyu kenan ko na uku kenan. Na huɗu, shi wannan addini tunda ka ce ya riƙe asalin shi, to baya karɓan bid'a. Duk abu sabo in ya zo, to yana da rariya, yana da ma'auni da shi za a gane menene mahallin wannan abin da ka zo da shi bisa abin da ake da shi a baya. Huɗu kenan. Na biyar, ko in ce na hudun na tsammani, shi addini wato baya karɓan kuma canji. To sai dai addini yana da abin da muke kira thawabit da mutaghayyirat. Thawabit abubuwa tabbatattu. Yanzu misali, tabbataccen abu ne thabiti, tabbatacce, sallah sau biyar a rana ake yi. Har ƙasa ta naɗe babu canji akan wannan. To kaga wannan thabit kenan. Inda wanda zai ce ya kamata a canza, a ƙara adadin mana a rage, ai ba za a karɓe shi ba. Duk duniyar musulmi kiran sallah akwai thabit, shine Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan lafazi na akbar tare da Ar-Rahman ba sunan shi ba ne? Walidullah aw Ar-Rahman ayyan ma tad'u. Kila wani ce to shikenan Ar-Rahmanu akbar, Ar-Rahmanu akbar, ya faɗi haka misali. Mutum da ai ka tafi saɓanin maɓuɓɓugan da muka faɗa a baya. Domin ko da muka ce Ƙur'ani Da hadisi akwai waɗanda suka fi ka sanin Ƙur'anin, a gabansu aka saukar da shi. Wanda ya fayyace Ƙur'anin kuma ga yanda ya bayani. To amma akwai mutaghayyirat, akwai abin da zai iya canzawa. Yanzu misali, zuwa aikin hajji a yi ɗawafi sau nawa ake, kewaye nawa ake? Bakwai ko? To kaga wannan sabiti ne. To amma in tashi daga Kano ko in tafi misali Saudiya, dole sai a jirgi? Zan iya tafiya a mota? In na ce na ma fasa, ni a ƙasa zan tafi. Kai ka san almuhim dai ka tafi kai aikin hajji. To kaga a baya ai a ƙasa ake zuwa, amma yau kuma sai aka samu canji. Wannan misalin mutaghayyir kenan. Shi wannan mutaghayyir ba shi da alaƙa da karɓar addinin ka, dan kada wani ya ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tafi a mota ba, ya kuke tafiya? Wannan ba bid'a ba ne. An gane ko? Abu na gaba, duk addini da ke karɓar suna addini za ga yana karɓan abubuwa na canji mai amfani. In ba haka ba, irin social media a yau, Facebook, Instagram, menene ga sunan birjik, Snapchat da sauransu, da irinsu X, Twitter a da, ai babu su zamanin magabata. To ba za ka ce musulunci ya haramta cin amfaninsu. Mai kyau ɗinsa ka ɗauko, mara kyau kai wurgi da shi. Na shida ko na bakwai, addini baya inkarin ɗabi'ar ɗan adam. Misali, duk addinin da ya ce ai cin abinci laifi ne, in kana son ka zama mumini sai ka haƙura ka ji yunwa, sai muka ce ai na ka samu wannan. Amma wajen ci ɗin kuma ga ƙa'ida, wakulu washrabu wala tusrifu. Wannan na baku muƙaddima ne kan me nake so na faɗa. To cikin abin da na faɗa, addini dole ya riƙe kamar da ba shi kambin shi yadda ya zo. To magana ta akan wata fitina ce wanda ba baƙuwa ba ce, Annabi ya faɗa za ta zo. Wata ƙaryewar Ƙur'ani zalla, muka ce a ɓata zalla dai ko sheɗanci zalla dai. Na sha faɗa. Danganta masu wannan da Ƙur'aniyun zalunci ne, shaitaniyun ne nake faɗi, shaitaniyun, faɗa da ƙarfi kowa ce. Don shaiɗanci, domin wanda ya ƙoƙarin kawar da al'umma daga asalin addinin manzo Allah ta ai shaiɗan ne ai. Shaiɗan ne. Shine kuma abin da malaman Indiya suka ba da fatawa fiye da shekara 100 a kansu Abdullahi Chakralawi da ya bayyana. Ba wasu baƙi da suka zo yanzu suka fito da wanda kila yanzu ba su da ma tarihi. Muhammad Abduhu ya yi. Muhammad Rashid Rida ya ɗau wannan abin da ya ga tsiya ce sai ya haƙura ya bari. Ahmad Subhi Mansur ɗan Masar ne, yana na Amerika. Al-Azhar ta kore ta ce munafiki ne, kila ma zindiki, da ya fito da fitin ta kore shi. Amerika suka riƙe shi, yana jihar Virginia ta Amerika. Ni na san Virginia. Yana da wannan tsiya ɗin. Muhammad Muhammad Taha na Sudan. A taƙaice ba baƙon abu ba ne. To kafin su ma su zo, cikin Sunan Abi Dawuda da Tirmidhi, Annabi sallallahu yana cewa zamani na zuwa za a tadda mutum muttaki'an ala arikatihi, ya ke shingida kan gadon shi. Yatihi amrun mimma amartu aw nahy ma nahaytu fa yaqulu hasbuna kitabullah. Umarni na ya zo mai hadisi na cewa ba ruwan maka, Qur'ani ya ishe mu. Wallahi mai sharhin Sunan Abi Dawuda, Shamsuddin al-Haqq al-Azim al-Abadi, wanda ya rasu fiye da shekaru aru aru, ya ce ikon Allah, wallahi sai wannan abun da annabi sai ya tabbata. Sai ga Sayyid Ahmad Khan ya bayyana a Punjab, yanda annabi ya faɗa sai tabbata. Wannan tun wajejen 1860 wani abu. Ashe ba bako ba ne. Da ta tsine ya zo ya tsiye shi da masu shiga hanyar shi, amma suna fakewa ko aka ce su sun ce suna karace ta tsine. Tun ba ta tsine, ba ta tsininci ba. Menene ba ta tsininci? Kuma shi ya fara ma sunna ta zagi ai, tunda babu dalili. Asalin tafiyar Allah ta tsine saboda babu dalilin, saboda haka mai rage sai zagi. To don haka tambayoyi ne zuwa ga wannan muguwar aƙida. Ba mu san ma wasu wane ne ba, kawai labari muke ji. Ba sai ka san ma mutum ba tukun. To amma tunda aƙida tana garawa ga waɗanda ainihin aka gara musu ƙwaƙwalansu da ƙarya da jahilci, to ga tambayoyi kamar guda 16. Ko da ba za mu kawo su yanzu, Fara taɓa kalashe tukun. Tambaya ta farko, Allah ya faɗa wannan aya na maimaita ta, ka sake dubawa Suratun Nahali, sura mai lamba 16, aya ta 44. Mai Allah ya ce? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Tambayar ita ce, wa anzalna ilayka, mun saukar zuwa gare ka. Wannan kaulasan ka wa ake nufi? Tambaya ta farko kenan, wa ake nufi? To bari na amsa. Ma in ka san amsa, bismillah. Wa ake nufi? Manzon Allah ake nufi. Amsa kenan ko? Duk duniya ba mai ɗaukan wannan ka in ba shi ba. Wanda ya ce shi ne ya faɗa, shi kenan an san inda ya dosa kenan. To mun saukar maka da azzikira Ƙur'ani litubayyana linnasi ma nuzzila ilayhim. Litubayyana, allamu li'illatil amr, illa, an gane ko? Sif washtarit wa'allil walaqif thuniya, in ji Makanasi da yake bayani kan wato mafhumul mukhalafa. Wato kenan dan ka yi bayani shine illa din. To tunda dan annabi yayi bayani ne sallallahu alaihi wasallam, farko na ce waye wannan? To tambaya ta biyu, yayi bayanin ko kuwa? Ya kamata mu san wannan. Wa anzalna ilayka, mun saukar maka littafin nan dan ka yi bayani. Tambaya ta, yayi bayani? Wata aya tana cewa a cikin Suratul Nahl har wa yau, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta menene risalata wallahu yasmuka minan nas. Ya kai manzo, ka iya da abin da muka baka. Tambayar, ya iyar? Tambaya ta biyu kenan. Tambaya ta uku, in ya iyar, to ya iyar ta wace hanya iyar da saƙon? Duk musulmin kirki dai sun yadda ba abin da annabi ya bari. Har ɗayan suna cewa wallahi ko tsuntsuwa da take fiffikawa a samaniya, in dai akwai wani ilimi da zai kai mu ga Allah na ilimi, annabi ya faɗa. Kuma wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. To in dai tambaya ta uku ya to ya ta ina ya bayani? Ɗayan biyu, ko dai ka ce a ƙur'anin ne yake bayanin kanshi da kanshi, ko kuwa akwai mai bayanin, ko kuwa? To sai mu yi tambaya, ko da yake abin mamaki ne, za mu je ce ƙur'ani da Allah ce mu yi sallah, ƙur'ani, ƙur'ani ya za mu yi sallah? Za mu tambaye shi? Sai mu ce wannan ya zama wasan yara. Ga wanda Allah ce ya bayani, tambayar to ya yi bayanin? Duniyar ilimi ne zai maka bayanin wannan. Amma duniyar shaidanci da shaidanu da rashin ganewa, wani lokaci kila ka ce kai kamar kun dan kausasa shi, a dole ka kausasa idan ɓannan kausasshiya ce ai. Wanda bai ji kunyar Allah ba, to mina kunya kuma ina ruwanka da shi? Ai Hausawa sun ce jin kunyan mara kunya hasara. Ka taɓa addinin Allah. Manufar shine gaba ɗaya musuluncin a canza shi a raba. Sallah ta zamanto ba irin ta musulmi ba, azumin ba irin nasu ba, in ma ana yi. Wani ya gaya ma hatta suna yanka, wai an ce suna yanka kifi. Na ce oh, su kagowa an tafi jirkice, aje zuwa dai. Har ma an fara zuwa ana haɗuwa da Kirista, duk yan uwa ne. Bayan kuma Ƙur'anin da ake ƙaryan an yi imani da shi ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Sura ta 5 aya ta 51 da 2. Ya ku masu imani, kada ku riƙi yau nasara auliya. To kaddara yadda kila wasu suke a America suka turo ma ƙananan almajiransu a nan mako.
Ko? Alhamdulillah, mu muna dealing da ainihin manyan gumaguman kafiran ne, waɗannan ƙananan alhaki na nan misali. To amma dole a yi bayani, ba ruwanka nan ƙaramin alhaki ko Allah dai kake so yadda da kai. Kuma haramun ne kaga ƙarya baka ce mata ƙarya ce ke ba. Da uslubin da ya kamata. Wanda zai gane ya gane, wanda bai gane na ruwanka da shi. Li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Wa inna Allaha lasami'un alim. Haka Allah ya ce. Tambaya ta nawa kenan? Hmm? Yawwa. To yayi bayanin. Shin tambaya ta huɗu, annabi yayi bayani? Kun yadda tunda Qur'ani ya faɗa ne ya ce kai, kuma kun san ba wanda ya kai shi bin Allah, da Allah ya ba shi umarni. Da ya ce in baka yi ba, to lalle yayi bayani. To yayi bayanin a aikace ne? Tambaya ta biyar. Ko ba tambaya ba ce? In aikace ne to yayi sallah, dan ya fi kowa sallah. To yayi sallah. In ko yayi sallah, to Allah ya ce mu riƙi samfurin shi? Karanta sura mai lamba 59 aya ta 7. Wa ma atakumur rasulu ya fatrukuhu wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu. Abinda manzo ku riƙe fa. Wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Abinda ya hana ku kiyaye shi. To tambaya ta biyar kenan ko? Yayi bayani eh, yayi ta hanyar aiki ko? To yayi bayyana sallah. Ko wani hoto ne gashi nan a Qur'ani, Qur'ani nuna mana okay ga wani hoto yanda yanzu IT ga hoto ana sauka yana akwai a Qur'ani. In kuma yayi bayani ta aiki, yayi kuma ta hanyar magana ko, to tambaya ta shida, har annabi ya bar duniya ya taɓa magana kuwa? Sallallahu alaihi wasallam. Tambaya muke. Bai taɓa magana ba ko? Har Allah ya aiko shi alaihi salatu wasallam. Rayuwa mafi daraja, mafi tsarki, mafi tsada. Har ya koma ga Allah bai taɓa ce ƙala ba, haka ya shiru har ya koma ga Allah. Kila ɗan uwa mai makai adalci zaka ce a haba yayi magana, maganganu da yawa. To dan Allah tambaya ta bakwai, ina maganganun suke? Ko bai kamata mu san wannan ba? Ina maganganun suke? Dole yayi magana. Qur'ani ne daga farko har ƙarshe mun ce magana waye? Magana. Ko da Allah ya hakaito wani annabin Allah. Wa idh qala Musa liqaumi. Misali ko? Ya annabi qul qul qul, duk wannan qul qul ɗin nan kace kace kace. Wa ke nakalta mai ya faɗa? Wannan ana kiransu maganar Allah. To amma yayi bayani. Da Allah ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan Qur'ani ne ko hadisi? Ka tsaye da sallah, to da Allah yayi sallar. Mu dai a wurin mu ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, a gun duk musulmi na kirki, banda fandararre batacce. To ina bayanan suke? Dole ka ce bayanan suna wani wuri, amma ba za mu ba da ansa ba tunda tambaya muke yi. A ina bayanan? Maganar da ya ina suke? Tunda dai ka yarda dole ya yi magana. Ba magana kuma kaucewa a ɗauko wata magana ta daban. Amsa waɗannan tukun. Har lokacin da hukuma ya kamata ta kira debate, a tutse maƙaryata. A tutse su, ku tutse su. Tambaya ta nawa kenan? Kuma mance ko? Tambaya ta bakwai. Shin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya yi magana lokacin da Tatsine ya bayyana a Kano? Zan kira wannan sannan ƙulla tambaya ana. A Kano nan tamu Tatsine ya bayyana lokacin muna yan primary, ba zan manta ba. 1980 zuwa 81 mun ga balahira a Kano lokacin. Ta wanda ya sa gogo Allah tasine maza, wato dama zagi na su. To ai babu dalili, ai ba sai zagi ba. Mutanen Annabi Ibrahim me suka ce? Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa. Ku kona shi kawai, saboda ya kai su makura wajen rashin hujja da dalili. To lokacin da tsine bana Cewa yake a zo a ce da mu wai wani, ni ina ma jin nauyin faɗin magana. Ƙalawa ne, ƙala kaza kaza, ai kusan me suke faɗa. To bana son na faɗi ma kalmar. Ita wannan kalma ta gaba da kusa wane ne shi? Ko da an samu munafikai suna ce a ban faɗa ba mu da su, ƙarya kuke, ƙarya kuke. Inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. In kaga balbela balbela, carki carki, kwasa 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 kwasa, in dai kuna da yalwar Hausar. Saboda haka tambayar ita ce, wato waye wannan ƙala kaza kaza da kuke faɗi din? To dama mutum in bai ji kunyar Allah ba, shi kenan magana ta ƙare. Kuna fahimta ta? Yawwa. Tambaya ta gaba. Annabi alaihi salatu wassalam da aka zo abubuwa na addini, ya ake yin azumi? Ya za mu yi azumi? Allah ce dai ku yi azumi, ya za mu yi? Tambaya ce ita ma ko? Da sauran duk hukunce-hukunce na addini. Ya za mu yi wankan gawa? Ya za mu yi ɗawafi? Duk mashair na addini ya za a yi? Tambaya ta takwas. Bayanin wa za mu bi? Wanda Allah ya mai wahayi ya ce nawa ne? Shi ne? Ko kuma mu bar shi mu je zuwa ga bayanin wani can ƙatoto? Ko? Tunda in su Rashad Khalifa a America, kila ba ku da labarin shi, ƙananan alhaki. Ina nufin su masu ɓannan ana. Kun san Rashad Khalifa? Ina tambayar ku, ku san shi ba? To ku je ku ji abin da mutane suka yi mai America. Mutumin Masar ne, ruɗaɗɗe ya ɗauki wannan kwangilar. To sai in bar maganan wanda Allah ya bashi wahayi, tambaya ce. Allah ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk mai hankali cikin su zai sai wannan fa abun tsiya ne. Kamar yadda a Sheikh Rashid Rida yayi. Ai da ya bi wannan zugar daga baya tuba. Ko? Subhi Mansur shi kuwa yana nan batacce, na gaya muku azar koren shi ta yi. Gaba ɗaya aka san aka ce batacce ne, mulhidin suka kore shi. Amerikawa suka riƙe shi. Yana jihar Virginia. Yana gaya muku. To da sunan yancin faɗin albarkacin baki sai su goyi bayan irin wannan munafincin. Kuma za ka yi mamakin irin abin duniya da shaidancin zai mallaka. Ito ai ba hanyar musulunci aka ɗauka ba. To tambayar ta takwas ko, shin mu bar bayanin annabi wanda muke da garanti, mu kuma bayanin wani, ni karan kaɗa miya iri na da ba kowa ba? Misali, Alfazazi, ai kaga sufi sufi ne ko? Me ya ce? Yace da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadi fama aminun fi dinihi kal mukhatiri. Ko aje magana kowaye inda magana annabi Muhammad wanda ke da garanti gun Allah, ai ba kamar dan kame kame. To akwai dan kame kame irin masu wannan bata din, wannan halaka din, ba za ka taɓa samu. Shi yasa na samu labari ai an taɓa jefa ƙalubale su zo suna ta zullewa. Ƙarshen tika tika tik za a yi tika wata rana. To barin barku da tambayoyi guda takwas. Eh, ku je ku yaɗa su, suna da yawa, sun fi shashe da ni a wurina. An gane ko? Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakumul wal matis. Allah ce kai haka muke ɗaukan gaskiya mu daki ƙarya da ita. Allah ce Allah wadanku kan abin da kuke kawo. Batattu cikin al'ummar Allah ka shirya da su, wanda muke fata muna cikin shi, muna fata Allah ka ɗora da mu akan shirya din. Fatan mu wallahi ba mu da wani makhluki, ba ma san kana yi wallahi. Amma da ka taɓa addini to kuma shiru haramun ne. Duk wanda ya shiru cikin malami suka san wannan banna ana ma addini abin da to laifi ne. Illa iyaka kowa da irin salon shi. A yi ta rubuce-rubuce, muna rubuce-rubuce alhamdulillah, ta hanyar bayani da wa'azuka. Shine abin da za ka yi ka ba addini kariya. A zamanin jihadi, zamanin sahabbai, yanzu ina irin shi a yanzu misali. To kar ka ce jihadi ya kare. Wannan hanyar da ake amfani da ita ta hanyar Me kuke cewa ne a social media, internet, da alkhairinta da kuma sharrinta. To daga cikin alkhairin kenan ƙarya ta zo ka sa kwagirin karatu ka rafke ta. Allah ka ƙara tsira da aminci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.